Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannun ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shiri na musamman inda muke tare da Alhaji Jamilu Haruna Roja, kuma elder ne mai zaman kansa kuma shugaban matasan 'yan kasuwannin jihar Kaduna wanda aka sake rantsarwa a daidai wannan lokaci. Muna maka barka da shigowa wannan lokaci.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Ali Jamilu, wata dambarwa da ake ciki a yanzu shine kamar yadda aka ba kasuwannin jihar Kaduna kowace kasuwa cin gashin kanta. Ya kake kallon wannan alfanu haka? Sannan kuma wasu al'umma suna cece kuce dangane da wannan batu.
To, farko dai Malam Aliyu, ina so in gaya maka ita dama dama rahama ne, amma farko zan yi mana munna ne, sannan kuma in yi godiya. Shi wannan bawa da Allah ya bashi ikon yin wannan abin, saboda ka san dama ita hikima dabban mumini ne wadda ta ɓace, duk inda ya haɗa da abin shi ɗauka yake ya kama gaban shi ya taho da kayan shi. Ina so in gaya maka wannan bawan da ya wannan abin, zuwa gaba ne al'umma za su ci ribar wannan abin zuwa gaba. Ina so in gaya maka saboda wannan in kai kwatance da lokacin da ana cunkushe state shida ne ko a arewacin Najeriya, ka kalli da aka rarraba irin alfanun da aka samu. Saboda haka wannan rarrabawan da aka yi na shugaban 'yan kasuwa, kowace kasuwa na jin gashin kanta, irin Bakin Dogo ɓangaren su, Santara ɓangaren su, Cece ne ɓangaren su. To wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Ina so in gaya maka rahama ce babba, amma zuwa gaba ne za a ga amfanin abin. Saboda shi dama in mutum yana da zurfin tunani yana iya yin shirin shekara 100 wasu su ci amfanin abin. Shi da ya wannan burin ya yi wannan abin, ina so in gaya maka wallahi wanda za su ci amfanin abin suna zuwa. Mu kuma da aka ƙara rantsarwa a matsayina na shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna gaba ɗaya, kowace kasuwa tana da youth leader nata.
To Ali Jamilu, ba za a iya cewa ba wannan mukami ka jima a kansa kuma yanzu a ƙara baka?
To mu riƙewa muke yi, ai wa'annan shugabanni an yi shi ne na riƙo. Duk mai so mai son wannan mukamin, ai tun da kaji an ce matasa, mun yi imani ko muna so ko ba ma so wasu na tasowa, kuma insha Allah wasu za su zo su yi hand over wannan abin. Shi dai a hassasa abin alkhairi da kai. Na gode ma Allah da Allah ya sa ina raye aka yi wannan. Na san insha Allah tarihi ba zai goge ba sai an tuna da wannan ranar da aka yi raba-rabi, aka bubbuɗe wannan dama wadda aka samu aka bada a ce kowa ya ci gashin kanshi. Da yadda Allah zuwa gaba za a yi manna na wannan cin gashin kan. Kuma in Allah shi shugaban 'yan kasuwa na jihar Kaduna na yanzu shi ya duba dacewar yin hakan, saboda yana da tunanin gaba, mutum ne mai fikira, mai basira, yana da tunanin ba wai tunanin shi iya wannan mulkin da yake ba, idan ya sauka ma ya san cikin yadda Allah za a ci gaba, za a ci gaba, Allah zai kawo wasu ai. Sannan kuma kowa sai an ba da tarihin shi bayan bena. To wannan na san tarihin ba zai goge ba, 'yan kasuwa sai sun ci gaba da yi mai addu'a ko bayan bayan akan rarraba wannan shugabanci na kasuwanni, kowa ya ci gashin kanshi. Yau ka dubi Katsina da aka cire ta a Kaduna, dubi Zamfara, dubi Gombe, Bauchi, dubi irin su Jigawa, duk ka duba ka gani lokacin da ana cunkushe sun samu wannan amfanin, amma yanzu da aka rarraba ka je ka duba ka gani. Insha Allah zuwa gaba na san za a yi manna, za a ji daɗi da yadda Allah.
To me matasan 'yan kasuwannin jihar Kaduna za su sa rai a wannan tenuwa naka?
To mun dai taɓa yi, kuma insha Allah matasan nan da aka mulka suna nan suna raye, sun san daidai abin da muka yi. Amma shi dama ba a cika duniya da madalla, dan maƙiyi ba a burge shi. Shi maƙiyi duk ƙoƙarin ka baya gani. Shi ba abin da zai sa maƙiyinka ka burge shi. Shi masoyi kake burgewa, saboda duk wuya duk daɗi shi masoyi, in dai mutum masoyinka ne, in ma ka gaza tunani yake kai ɗan adam ne, kana iya gazawa. In kai abin daidai kuma ka burge shi, ya dinga munna kenan. To muna so su yi expecting cikin yadda Allah, cikin yadda Allah muna nan muna tattaunawa da shugabannin matasan 'yan kasuwa na Najeriya, da yadda Allah za mu yi wani abin da in Allah ya so ya yadda tarihin matasan 'yan kasuwa na Najeriya ba zai manta da mu ba insha Allah. Abin arzikin da muke so mu kawo, musamman mu da muka tsinci.
To a ƙarshe, mai saƙonka?
Muna yi miƙa ma shi shugaban 'yan kasuwan na jihar Kaduna, muna mishi addu'a Allah ya ƙara mai dufin basira da fasaha yanda zai ci gaba da ƙirƙiro abubuwa wanda tarihi ba zai manta da wannan ɗan riƙon da aka yi ba da yadda Allah. Sannan kuma muna so nema mutane addu'a da fatan alkhairi, su taya mu addu'a, saboda mulkin nan da kake gani abu ne mai wuya. Wani yana hange daga Kaduna daga nesa, kila gazawa kawai yake gani, bai ganin ƙoƙarin. Kila idan ya hau bai iya yin kai abin da ƙasashen za ka yi. Shi mulkin nan siffa Allah ne, in ya ba shi yake ganin dama ya baka. Yau ni ne shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna, shi Malam Alhaji Abdulrahman shi ne shugaban 'yan kasuwa na jihar Kaduna. Da yadda Allah, na san tun da sallah ne, shi mai dogon baya yana can yana nashi ƙoƙarin kamanyan da mu ma muna nan muna ta shirye-shirye, za mu fito da abubuwa mabambanta, saboda dama sanin mashigar gulbi, sanin mashigar dauri shi yake sa gulbi ɓanna. Kai tunanin inda ka saba shiga, ruwa yana iya kawowa inda ka saba shigan nan fa zaizaya ta cinye shi, ka shiga ruwan ya cinye ka. To mu duk yanda zamani ya zo, da yadda Allah haka za mu juya, ba inda muka saba ba, ba nan za mu ci gaba ba. In Allah ya so ya yadda, yanda zamani ya canza da canje-canje da tsare-tsare duk za a gansu, musamman a ofis ɗin nan wanda yake da cikakken ƙarfi na matasa. Insha Allah ba za a ba matasa jihar Kaduna kunya ba, da arewacin Najeriya da Najeriya ma baki ɗaya. In Allah ya so ya yarda, sai mun yi abin da yadda Allah iya bakin ƙoƙarinmu.